'Yar uwa, yaro, babba, ƙarami, shin kun san cewa sauƙi ta zo har kusa? Yanzu nan za ku iya sauraron littattafan Hausa ta wayoyin hannunku ba tare da kun je gidan rediyo sun yi maku ba? To ta yaya za ku yi hakan? Ku ɗauko application ɗin YouTube, ku shiga, ku je wajen dubiya, ku rubuta Hausa Novel TV. Kuna danna kai za ku ga littattafai birkitai, birkiti, birkititi sun zo maku. Akwai littattafai yaƙi, akwai na soyayya, akwai na ta'addanci. Za ku shiga ne kawai ku danna, sannan ku fara saurara. Amma fa kada ku manta ku yi subscribing channel ɗin, kuma ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin ku dinga samun littattafai da zarar an ɗora.
Magajin Wilberforce, marubuci Dr. Abdullahi Muhammad Ibrahim. Babi na uku mai taken Waswasi, Part 1. Idan mai karatu bai manta ba, a babi na biyu mun tsaya a inda Ahmad Wilberforce ya zare takobinsa, wadda tsawa da walƙiya suke rawa a kan farin ƙarfenta, ya kuma yo kan wannan mutum mai matakin izza 100 wadda ya bayyana a cikin wannan duniya. Ya kuma bayyana wa Ahmad cewa in dai yana so ya wuce, to sai ya ci galaba a kansa. To daga nan za mu ci gaba. A shekara 1847 bayan Amri, a kan doron ƙasa ta uku, ɓangaren arewa, a cikin wani fili mai matsakaicin girma, wadda ya kasance a kewaye da busassun itatuwa bishiyar giginya. Wasu mutane guda biyu, saurayi da dattijo, suna tsaye suna fuskantar juna a wani salo mai kama da na malami da ɗalibi. Wannan saurayi na tsaye sanye da farar 'yar shara mai girma sosai kuma iya ƙugu, sannan yana sanye da baƙin wando zuwa tsakiyar ƙaurinsa. Idan ka kalli fuskarsa za ka ga jan ƙyalle a ɗaure a gaban goshinsa wadda iska take kaɗawa, duk da cewa akwai ragowar duhun dare a lokacin. Amma idan ka lura sosai za ka gano cewa wannan saurayi ba wani ba ne illa Ahmad Wilberforce. Wannan dattijo kuma da ke tsaye a gabansa ba wani ba ne illa kakansa wanda ake wa laƙabi da Farfesa Zakit. Kallo ɗaya za ka yi kasancewa horo ake ba wa Ahmad. Wannan dattijo ya buɗe baki gami da gyaran murya yana mai cewa, abin alfahari ne ga sauran al'umma su zamanto sun kai matakin bautar da aljanunsu domin su ringa amfani da fasaharsu. Amma kai a wajenka ba wani kayan gabas ba ne, saboda kai ɗan zuri'ar Wilberforce ne, kuma tsarin rayuwarka ya bambanta da sauran, saboda haka kada ka saki jiki wai don ka haura mataki. Yanzu abu na gaba da ke gabanka shine ƙwarewa akan wannan tafarki naka na aradu, tsawa da kuma walƙiya. Ka yi sani cewa na kira ka wannan waje ne a wannan rana saboda abu ɗaya kawai, domin na fara koyar da kai waɗansu manyan fasahai guda biyu. Ɗaya daga ciki za ka iya koya a yanzu, amma amfani da ita sai sanda izzarka ta kai mataki na 102. Na biyun kuma ita ce wadda za ka iya amfani da ita nan take. Yana zuwa nan a zancensa wata iska mai ɗauke da sanyin asuba ta busa, lamarin da ya sa babbar rigar da ke jikinsa ruwan ƙasa ta kaɗa sama, wanda hakan ya bayyanar da wata doguwar takobi sanye a cikin kufe rataye a babbar rigar tasa. Farfesa Zaikit ya ƙara ɗaga kai ya dubi Ahmad gami da tambayarsa, mai kake gani a tunaninka tsakanin iska da tsawa wacce ta fi wuta gudu? Ahmad na jin wannan tambaya ya cika da mamaki, domin shi a iya saninsa babu abin da ya kai iska sauri, saboda baya ganin akwai wani abin tambaya ma a kai. Saboda haka nan take ya faɗa ma Farfesa Zakit cewa iska ta fi. Yawancin in dai suna wajen horo, Ahmad ya fi so ya kira kakan nasa da Farfesa. Farfesa Zakit na jin haka ya yi murmushi gami da cewa, amsarka ba daidai take ba. In dai zance kake na sauri, tsawa ta fi, kuma sannan ta fi daɗin sarrafawa ga bil'adama da ma aljanu. Kai a tunaninka, daƙiƙa nawa tsawa take ɗauka ta iso tun daga sararin samaniya zuwa doron ƙasa? Bai kai ko rabin daƙiƙa ba. Ahmad na jin haka ya cika da mamaki, inda daga bisani kawai ya gyaɗa kai. Amma duk da haka fuskarsa cike take da kwankwanto, lamarin da ya sa kakan nasa ya dube shi yana murmushi gami da cewa, a yanzu ba lallai ka yi amanna ba, amma a hankali za ka fuskanci abin da nake nufi. Na san cewa ka san wata fasaha Saran takobi wadda masu amfani da aljanu da suke sarrafa iska suke amfani da ita, wadda suke wa laƙabi da gayawa jini na wuce. Ahmad ya ce, "Eh, na sani Farfesa, ita ce wadda take amfani da tsananin sauri wajen saran mutum ta yadda har sai ta wuce sannan jini yake fitowa. Hakan ne ma ya sa ba ka taɓa ganin jini a jikin takobin ƙwararrun da suke amfani da aljanu masu sarrafa iska." Bayani akan ire-iren fasahai abu ne wadda kakan nasa ya daɗe da koya masa, shi ya sa Ahmad bai sha wahalar ba da amsa ba. Kakan na ji ya gyaɗa kai alamun amincewa da abin da Ahmad ya faɗa, sannan kuma ya ɗora da cewa, "Ahmad, ka san cewa akwai fasahar saran takobi wadda ta sha gaban gayawa jini na wuce?" Ahmad na jin haka ya gwale ido cikin al'ajabi da mamaki. Farfesa wadda ta sha gaban gayawa jini na wuce fa zai yi wuya kuma? Mamaki ya bayyana ƙarara a fuskar Ahmad. Murmushi kawai Farfesa Zakid ya yi gami da zira hannu cikin rigarsa ya fita da wannan takobin, sannan ba tare da ɓata lokaci ba ya ja daga ya fara horar da jikinsa Ahmad akan waɗannan fasahohi guda biyu. A cikin wannan duniya kuwa da Ahmad ya tsinci kansa a daidai wannan lokaci yana riƙe da takobi tsirara ya yi kan wannan mutumi da niyyar afka masa, sai dai kuma a daidai lokacin ne shi ma wannan mutum ya ɗaga takobi sama, wadda tuni ƙarfen takobinsa na jan ƙarfe ya kama da wuta tamkar wadda ake sa wa ziga-zigi. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa babu alamun zai raga wa Ahmad ko kaɗan a cikin wannan fafatawa. Daidai lokacin da saran takobi ta tsaya ta sauka babu wani canji da ya faru ko kaɗan, kai ka ce ma babu abin da ya afku. Amma daƙiƙu 2 kacal bayan ya sauke takobin tasa ƙasa, gabaki ɗayan ilahirin iskar da ke kewayen wajen ta fara ɗaukar wani azababben zafi irin na musamman. A kimanin daƙiƙa ta 4 bayan saran iskar da wannan mutum ya yi, wannan iska ta kai ƙololuwar ɗaukan zafi, lamarin da sai da ya sa Ahmad Wilberforce cikin birkiɗa ya afka wannan mutum ba don komai ba saboda duk wani taku da ya ƙara ɗagawa zafin daɗa kusantarsa take. Zafin wannan iska yana ƙara ninkuwa tamkar wadda aka sa a cikin wuta. Sai dai kuma da a cewa a iya wannan ibtila'i da yake fuskanta ya tsaya, to da da sauƙi, amma ina. A kimanin daƙiƙa ta 6 bayan saran iskar, gabaki ɗaya ilahirin iskar da ke tsakanin Ahmad da wannan mutumi ta kama da wuta, wadda ta fara ci tamkar wadda ake zubawa fetur. Kankace meye tuni wannan wuta ta fara dunƙulewa a waje ɗaya, inda a kimanin daƙiƙa ta 10 bayan wannan saran iska, wannan wuta ta ƙarasa dunƙulewa zuwa wani ƙatoton dunƙulelen wuta murje kan iska, inda ta ba da wata siffa mai kama da ƙatoton almudin wuta irin wanda mutanen farko suke azaba da shi. Baki a buɗe cike da mamaki Ahmad ya ƙura wannan dunƙule ido. Amma kafin ya samu damar yin wani abu, tuni wannan dunƙule ya fara motsi, inda kankace me wannan abu ya fara mirginawa yana nufo shi da gudun gaske. A daidai kimanin daƙiƙa ta 11 bayan saran wannan iska, wannan wuta ya ƙaraso daidai wajen da Ahmad yake tsaye riƙe da takobinsa tana neman haɗiye shi. Nan take zuciyar Ahmad ta fara bugawa tana bayyana masa alamun tsananin firgici, lamarin da ya sa shi ya ji a jikinsa cewa lallai in dai ya bari wannan wuta ta taɓa shi, to fa lallai kwanansa ya ƙare a ban ƙasa. A daidai lokacin da wannan wuta ta fara taɓa jikin Ahmad, a lokacin ne ya buɗe baki ya kira dalasimi ɗaya daga cikin dalasimansa da ya koya a wajen kakansa Farfesa Zakid, wanda ake cewa Ƙaban Shisu. Yana furta wannan dalasimi ya ɓace ɓat daga inda yake, inda ya bayyana a can gefe cikin yanayi na galabaita. Ita kuma wannan wutar ta ci gaba da tafiya cikin sauri, inda ta je ta haɗu da ɗaya daga cikin manya-manyan bishiyun nan masu kama da na kuka. Suna haɗuwa nan take wannan bishiya ta juye zuwa toka. Kuma duk da cewa girman wutar ita ma ya ragu, amma bai ƙare ba, domin sai da ta ci gaba da tafiya ta ƙara samun wata bishiyar irin ta wadda ita ma ta koma toka. A haka a haka sai da nan take bishiyoyi biyar suka dargaje zuwa toka kafin wannan wuta ta ƙare. Ahmad wanda ya sake Ya sha da ƙyar yana gefe yana kallon abin da ke faruwa. Ajiyar zuciya kawai ya yi, ya kuma tabbatar da cewa kiran wannan dalasimi da ya yi ita ce shawarar da ta dace a wannan lokaci, duk da kuwa hatsarin da ke tattare da dalasimin. Arman yana da cikakkiyar masaniyar sau ɗaya kacal zai iya amfani da wannan dalasimi mai suna Ƙaban Shesu a shekara. Sai dai wannan dalasimi kakan nasa ne ya koya masa shi saboda tsaro, domin yi amfani da shi a irin yanayi mai matuƙar hatsari domin ya kuɓucewa halaka. Domin shi wannan dalasimi idan mutum ya ƙware a shi, yana da damar ɗauke mutum daga duk inda yake kai shi wani waje daban. Ta haka kenan mutum zai iya guduwa daga hatsari komai girmansa. Kuma Arman yana da yaƙinin cewa ko daga cikin wannan waje yake son tafiya, wannan dalasimi zai iya ɗauke shi. Sai dai kuma shi Ahmad ɗin yana da cikakkiyar masaniyar sharaɗin da ake buƙata kafin hakan ya faru, wanda shi ne sai ka san wajen da kake so ka je sosai da sosai a cikin ranka, wanda kuma za ka ayyana a yayin da kake ambatar dalasimin. To matsalar ita ce duk da inda Ahmad ya sani a wannan lokaci doron ƙasa ta uku ne, wanda kuma shi ba shi da niyyar komawa can. Dalasimi tun da jimawa ya rantsuwa a cikin ransa cewa komai wuya, komai daɗi, komai duhu, komai tsanani, komai wahala, sai ya nemo wannan mutum da ake wa laƙabi da Tariful Fakta, kuma a ina yake. Ahmad na cikin wannan yanayi ne wannan dattijo ya ƙara ɗago takobinsa, wadda har a lokacin bata daina ci da wuta ba, ya kuma ƙara sarar iska da ita. Ahmad ya yi tunanin cewa dama zai iya ƙara turo masa da wannan irin harin na farko, kuma tuni ya ƙudurce a ransa abin da zai aiwatar idan hakan ta faru. Amma kuma abin mamaki, wannan takobi na dukan iska maimakon dunƙulen wuta irin na baya, kawai sai wuta koriyar wuta ta fara fita daga tsinin takobin, lamarin da ya sa fuskar Ahmad ta ƙara canzawa. Ba a haura daƙiƙa 5 ba wannan wuta ta gama ficewa daga ɗaya gaba ɗaya. A lokacin da wannan mutum wanda har a lokacin idanunsa suna kafe akan Ahmad a wani yanayi mai nunawa cewa ba zai ɗauke su daga kan Ahmad ɗin ba har ya ga ya daina numfashi, har sai ya ga ya daina numfashi. A kimanin daƙiƙa ta uku bayan ficewar wutar, wani zazzafan gumi ya fara ɗisa daga jikin jan ƙyallen da ke ɗaure a gaban goshin Ahmad. Ba komai ba ne ya janyo haka ba illa ganin da ya wutar ta fara lanƙwashewa tana buɗewa. Abu kamar wasa akan idonsa, cikin daƙiƙu 3 masu zuwa wannan koriyar wuta ta canza siffa zuwa zagaye, inda ta ba da fasalin ƙawanya. Da farko girman ƙawanyar bai fi kimanin taku ɗaya ba, amma kan ka ce mai wannan wuta ta fara buɗewa tana ƙara girma. Cikin kowace daƙiƙa tana ƙara buɗewa da kimanin girman taku 3. Sannan kuma Ahmad ya lura da cewa ta fara motsi tana kusanto shi a lokaci guda, duk da cewa ba sauri take sosai ba, amma firgicin da zuciyarsa take gaya masa a lokacin sun ninninka wanda ya ji ɗazu a lokacin da ya yi arba da wannan wutar ta farko. To da a ce ma a iya haka abin ya tsaya, to da da sauƙi, amma ina, a daidai wannan lokaci ne ya fuskanci cewa duk inda wannan ƙawanyar ta gifta akwai wani abu mai kama da toka da yake murmushewa ta bayanta. Saboda haka nan take wasu tunane-tunane akan abin ya soma wasu tunane-tunane akan abin da zai afku. Kusan za ka iya cewa ya san abin da yake faruwa, amma ya ƙi yadda saboda tuni gumi ya gama jiƙa masa riga. Ba don komai ba sai don cewa ya san lallai in dai abin da yake tunani ne, to al'amarin ya kai ƙololuwar lalacewa. Saboda haka nan take ya durƙusa cikin zafin nama ya ɗebi ƙasa a tafinsa, sannan cikin sauri ya miƙe ya watsa cikin wannan ƙawanyar wuta da take gabato shi. Wannan ƙasa ta fita cikin sauri tana zuwa ta shige cikin wannan ƙawanya kuma ta fice ta baya. Amma bisa mamaki ba wai ƙasar ce ta fita ba, toka ce kawai. Nan take Ahmad ya tabbatar wa kansa cewa abin da yake tunani, wato cewa wannan abu mai kama da toka da ya gani tun da farko, ba wani abu ba ne illa iska da ta yi rashin sa'a ta gifta ta cikin wannan ƙawanya, lamarin da ya sa nan take take ƙonewa zuwa toka ba tare da ma ta bi ta matakin kamawa da wuta ba. Daga cikin abubuwa da Ahmad ya fi mai da hankali a kai Tun bayan fara koyar dabarun yaƙi da izza shi ne bambance-bambance a kan aljanu da kuma mataki daban-daban da ake iya amfani da su. Misali, duk da cewa za ka iya samun mutum biyu dukkaninsu aljanunsu na sarrafa abu iri ɗaya, amma kuma ƙarfin waɗannan mutane sun bambanta, ba kuma komai yake jawo haka ba illa bambancin izza. Saboda hatta dalasamai akwai waɗanda idan izzarka bata kai mataki ba, bata kai matakan da ake so ba, to ba za ka taɓa iya amfani da su ba. Ahmad ya daɗe da sanin irin waɗannan koriyar wuta wadda suke cewa Jukisa da yaren Alderiya. Ita dai Jukisa za ka iya cewa tana daga cikin manyan hare-haren da masu bautar da aljanu da suke sarrafa wuta suke ji da ita. Kuma kusan duk wanda ya kai matakin izza ta 100 zuwa sama, za ka samu cewa Jukisa ita ce ƙure a dakarsa, domin abu ne sananne cewa in dai ka riga ka bari ka shiga cikin wannan ƙawanya, to lallai sai dai ka fice a matsayin toka, wato ka riga ka ƙone ƙurmus. Tun daga kan masu izza 150 har zuwa ƙasa, babu wanda a tarihi ya taɓa shiga cikin wannan ƙawanyar koriyar wuta mai suna Jukisa ba tare da ya ƙone zuwa toka ba. Sannan kuma wani babban sharrinta shine yadda take da tsananin sauri wajen faɗaɗa girmanta, domin tun a wannan lokaci faɗin ƙawanyar ya haura taku 100 da dama da ma hauni daga inda Ahmad yake, saboda haka ya san a yadda yake gujewa wannan ƙawanya ba abu ba ne mai yiwuwa ba. Duk waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suka sa Ahmad ya shiga cikin firgicin da yake ciki. Shi ko wannan dattijo kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa ya kai matuƙa wajen yadda da wannan fasaha da ya yi amfani da ita mai suna Jukisa. Wanda a ɗaya ɓangaren kuma Ahmad na tsaye cikin zufa yana waswasi mai ya kamata ya aiwatar. Ku biyo mu a ci gaban wannan babi domin jin yadda Ahmad za su ƙarke da wannan mutum wanda tun da aka fara fafatawa bai ba wa Ahmad dama ko sau ɗaya ba. Ni ne naku Awal Abdullahi wanda kuka fi sani da Ɗan Gado. A nan za mu dakata. Ku subscribe Hausa Novel TV don samun sabbin littattafanmu a kan lokaci.
Littafin Magajin Wilberforce na Dr. Abdullahi Muhammad Ibrahim. Babi na huɗu mai taken Waswasi Part 2. A daidai wannan lokaci tuni wannan ƙawanyar wuta ta kai kimanin faɗin ƙafa maitan a kowane ɓangare, dama da hauni, sama da ƙasa. Ahmad kuma na tsakiya, babu ta inda zai iya guje mata, gashi kuma a daidai lokacin ƙawanyar ta matso dab da shi. Tsakaninsa da ita bai fi taku ɗaya da rabi ba. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci na ɗimuwa, kwatsam fuskar Ahmad ta canza kamar wanda wani abu ya shiga jikinsa. 'Yan daƙiƙu da suka wuce idan ka kalli idanunsa alamun waswasi za ka gani, amma kuma a daidai wannan lokaci gaba ɗaya yanayin idanunsa suka canza zuwa alamun kafiya da ƙeƙashewa kamar wanda ya yanke wata shawara a cikin zuciyarsa mai wahalar gaske. A wannan lokaci ne Ahmad ya miƙa hannunsa na dama a hankali zuwa ƙeyarsa inda wannan jan ƙyalle ke ɗaure a kai. A hankali ya warware ɗaurin da hannayensa biyu, sannan daga bisani ya cire ƙyallen tare da zura shi a cikin rigarsa. Abin mamaki, ashe wannan ƙyalle ba wai na ado ba ne kawai, hasali ma ba wai gama garin ƙyalle ba ne, a'a, an yi shi ne da kayan sihiri da kuma audugar jamsiƙa. Ana amfani da audugar jamsiƙa ne kurum wajen ɓoye abubuwa mafiya ƙololuwar daraja a suturce su daga idanun mutum da aljan. Kasancewar irin baiwar da Allah ya saka a cikin wannan auduga, To ko me yasa Ahmad yake amfani da wannan ƙyalle domin ɗaure gaban goshinsa? Amsar tana kan goshin nasa. Domin a daidai wannan lokaci da Ahmad ya kwance wannan ƙyalle, wani tambari ne ya bayyana a damfare a jikin goshin nasa. Kallo ɗaya za ka yi wa tambarin ka san cewa ba zana shi aka yi ba, domin a damfare yake a jikin fatar Ahmad. Kai idan ka matsa kusa ma za ka ga cewa asali wannan tambari ba ma a jikin fatar tasa yake ba, hasali ma zai fi dacewa a ce a jikin ƙashin goshin Ahmad yake. Wato dai a taƙaice akwai matuƙar yiwuwar cewa ko da an yanke wannan fata ta gaban goshin wannan tambari ba zai ɓace ba. Tsarin tambarin yana ɗauke da zanen mutum-mutumi daga tsakiyarsa, wanda idan ka lura sosai za ka ga cewa akwai wani al'amudi mai faɗi a hannunsa na hannun dama. Irin yanayin alamun da wannan mutum-mutumi yake ɗauke da ita, idan ka ƙura masa ido za ka ga ta fi kama da ta aljanu. A kewaye da wannan mutum-mutumi kuwa akwai wasu takubba guda uku wanda suka yi masa ƙawanya, kowacce a cikinsu tana ɗauke da alamun yanayin iskar kabari, wato irin yanayin nan da mutumin da ya kashe dubban bil'adama da aljanu yake bayarwa idan ya gifta. Kai idan ka fiye kallon waɗannan takubba uku ma, za ka iya rantsewa jini ne ke ɗisa daga jikinsu saboda tsabagen alamun mutuwa da ke tashi daga jikinsu. To daga waɗannan takubba kuma sai wasu rubuce-rubuce wanda suke kewaye gaba ɗayan tambarin. Gabaki ɗaya rubutun a sarƙaƙe suke da juna sannan kuma a kewaye, ta yadda ko da ka san yaren da aka yi rubutun da shi, iya karantawa zai yi maka wahala, ballantana ma shi kansa Ahmad bai san wane yare ba ne, domin wannan yare baya daga cikin duk yaren da ake yi a wannan zamani. Kuma ya taɓa tambayar kakansa Zaikid akan ya fassara masa, amma ya ce masa ba yanzu ba. Buɗe wannan tambari ke da wuya, goshin Ahmad ya fara haske, lamarin da ya sa cikin sauri Ahmad ya sa haƙorinsa ya ciji babban ɗan yatsansa na dama har sai da jini ya fito, sannan cikin sauri ya ɗora ɗan yatsan akan wannan tambari da ke goshinsa. Hakan na faruwa wannan tambari ya fara zuƙar jinin da ke fitowa daga inda Ahmad ɗin ya cija, yana shigewa cikin tambarin kamar wanda wani ƙaton baƙi yake zuƙewa. Kankace meye wannan, tuni wannan takubba guda uku na cikin wannan tambari sun fara motsi suna kewaye wannan mutum-mutumi. Abu kamar wasa, cikin ƙiftawar ido da bismillah, kamar wanda aka sa wa rai, wannan mutum-mutumi ya fara motsi ta hanyar daga hannunsa mai riƙe da wannan al'amuri sama, lamarin da ya sa Ahmad ya wata muguwar ƙara mai firgitarwa tamkar wanda ake zarewa rai, kafin daga bisani gabaki ɗayan jikinsa ya fara karkarwa, sannan kuma daga baya ya fara tashin wata walƙiya kamar yadda a baya takobinsa ta yi. Za ka iya cewa tun daga ƙololuwar kansa har zuwa tafin ƙafarsa, duk inda ya kalla walƙiya kawai za ka gani tana tashi kamar wani wanda ake saukarwa da aradu. A cikin wannan hali Ahmad na tsaye idanunsa a rufe, takobinsa a riƙe a hannunsa na hagu. Baki ɗaya babu abin da kake gani a jikin Ahmad in ba wannan walƙiya ba. Bisa mamaki ana cikin haka sai izzar Ahmad ta fara yin sama, kuma kankace meye wannan, cikin abin da bai haura daƙiƙa ɗaya da rabi ba ta tashi daga 51 ta kai 83. A daidai wannan lokaci ne Ahmad ya ɓace daga inda yake, inda ya bayyana a can sama kimanin taku 250 daga inda yake a da, a daidai wajen da hatta ita kanta ƙawanyar wutar bata ƙarasa ba. Yana bayyana a wajen, wannan ƙawanyar wuta ta ƙara ruruwa ta yo kansa tamkar ta kula da cewa ya fita daga cikin zagayenta. Sai dai kuma kash, Ahmad ɗin wanda idonsa har a lokacin a rufe yake, a lokacin da ya ƙara ɓacewa daga inda yake ya kuma bayyana a bayan ƙawanyar, sannan kuma a gaban wannan mutum, a daidai lokacin da izzarsa har ta kai mataki na 100. Dukkanin abubuwan da suka faru tun daga lokacin da Ahmad ya kwance wannan jan ƙyalle har zuwa sanda ya bayyana a gaban wannan dattijo a rubuce sun ɗauki dogon lokaci wajen bayyana su. Amma a zahiri komai da ya faru bai wuce cikin daƙiƙa 2 ba. Dama wannan dattijo tun da ya yi amfani da wannan koriyar wuta a fasahar nan mai suna Jukisu, ya nutsu da cewa lallai ya gama da Ahmad, tunda tun a lokacin ya maida takobinsa cikin kufenta. Amma a lokacin da ya ga wannan tambari na gaban goshin Ahmad, sai da ya ja da baya bakinsa a buɗe, sannan kuma a lokaci guda ya kai hannunsa kan takobinsa da niyyar zare ta, sai dai kuma ina, kan ya zare tuni Ahmad ya bayyana a gabansa, inda a lokacin ne Ahmad ya kai wa wannan dattijo mummunan sara a kafaɗarsa ta dama da niyyar nakasta hannun da wannan dattijo yake riƙe da takobi da shi. A lokaci guda takobi ɗin ta tafi da tsananin sauri sannan kuma da ƙarfin tsiya, ta yadda har iskan wajen sai da ya ƙara ƙugi.
Sai dai kuma a daidai lokacin da takobin take gab da haɗuwa da jikin dattijon wanda yake ta ƙoƙarin kaucewa, sai kawai takobin ta ƙara wani mugun sauri wanda ya wuce gaban hankali, wanda kuma za a iya fasalta shi da cewa ya ninninka saurin da take tafiya da shi a baya, lamarin da ya sa ta ɓace ɓat ba a ko ganinta. Kuma abin mamaki, a lokacin da ta ƙara bayyana tana riƙe a hannun Almad. Jikinta da yake cike da walƙiya yanzu babu komai a kai sai farin ƙarfe. Sannan kuma wani abin mamaki, kana gani za ka tabbatar da cewa ƙarfen ya yi duhu sosai ba kamar sanda Almad ya fito da ita ba. A daidai wannan lokaci babu abin da Almad ya yi sai kawai kai tsaye mayar da takobin da ya yi cikin kufinta. Sannan kuma a lokacin walƙiyar da ke rawa a jikinsa ya ɓace ɓat. Sannan kuma ya buɗe idanunsa, babu abin da yake sai haki, kai ka ce shekara yayi yana gudun fanfalaki. Shi kuwa wannan dattijo yana tsaya daidai inda yake baki a buɗe yana kallon Almad wanda yake tsaye yana ta haki. Sai dai kuma babban abin mamakin shine babu wani alamun sara ko kuma ciwo a kafaɗar wannan dattijo ko kuma a jikinsa. Amma ga dukkan alamu shi kansa a cikin mamaki yake. Almad na tsaye ya ɗan ɗunƙufa yana fuskantar wannan mutum wanda shi ma ke tsaye yana kallon Almad ɗin ba tare da alamun wani ciwo a jikinsa ba. Cikin mamaki wannan mutum ya fara kallon jikinsa yana yamutse fuska. Ba wani abu ba ne kuwa ya janyo haka face illa wani abu da ya fara ji a jikinsa. Wannan abu ba wani abu ba ne illa fuskanta da ya cewa izzarsa a kan kanta ba tare ya yi wani abu ba ta fara raguwa daga mataki na 100 da ya barta zuwa ƙasa. Amma bisa mamaki, maimakon hankalin dattijon ya dugunzuma, abu na gaba da wannan ya yi shine murmushi gami da duban Almad tare da cewa, "Na san wacce ƙabila ce suke da irin wannan miyura ta gaban goshinka." Kalmar miyura ba wani abu take nufi ba illa tambari, kuma kalma ce daga yaren Aldurish, wanda kamar yadda aka faɗa a baya shine yaren da ya fi shahara a wannan zamani. Dattijon na gama faɗar haka ya zare takobinsa, sannan a hankali sannan ya fara tafiya taku ɗaiɗai yana dosar inda Almad yake. A lokaci guda kuma yana bayani, "Ina da tabbas cewa Miyura ce daga zuri'ar Wilberforce, sannan kuma wancan fasaha da ka yi amfani da ita ɗazu ka tsere daga ƙawanyata, na san mecece." Yana zuwa nan a zancensa ya ɗan yi shiru gami da duba zuwa ɓangaren da wannan ƙawanyar wuta mai suna Jukisu da ya harbi Almad da ta ɗazu ta yi. Kuma har a wannan lokacin tana nan tana dosar ɓangaren da Almad ya baro, duk abin da ya shiga ta cikinta sai dai kaga ta juye zuwa toka. Wala manyan bishiyu, wala tsuntsu, wala kuma meye, hatta iskar da ke kaɗawa a wajen bata ƙyale ba. Ajiyar zuciya kawai yayi gami da dawo da kallonsa zuwa Almad, wanda a lokacin tuni hasken da wannan tambari na goshinsa yake bayarwa ya fara disashewa, sannan kuma izzarsa ta sauka ta dawo yadda take, wato 51. Abu ɗaya da zan gaya ma wanda kuma wataƙila ka riga ka sani shine wannan abu da ka aikata zai ƙara maka ƙarfi ta kowace fuska na ɗan ɗaki. Amma a dalilin hakan kuma adadin tsawon rayuwanka zai ragu. Ta hanyar kallon ka kaɗai zan iya gaya maka cewa a 'yan daƙiƙun da ka ɗauka kana amfani da wannan tambari na goshinka, ka yi asarar sama da shekara 5 na ainihin rayuwanka. A daidai lokacin da ya zo a zancensa tuni yana daidai gaban Almad, takobinsa na riƙe a hannunsa na dama. Kana ganin sa ka san cewa a shirye yake da ya afka wa Almad a kowane lokaci. Sai dai kuma a lokacin ne Almad ya sauri ya ce, "Dattijo, kafin ka aika ni lahira kuwa ba za ka so ka ji mai ya biyo da ni wannan duniyar ba?" Dattijon ya buɗe baki zai ce wani abu, amma kamar Almad yana jin tsoron kada ya ce baya son ji, nan take ya firgita ce, "Tarifil Factor. Na fito ne neman Tarifil Factor." Eh. Tarifil Factor. Cike da mamaki kuma cikin ƙinƙina wannan tsoho ya furta sunan gami da ja da baya, jikinsa yana karkarwa tamkar wanda aka yi wa albishir da al'amari mai tsananin firgici. Sama da kimanin daƙiƙa 10 wannan dattijo yana cikin wannan hali na ɗimuwa da ya tsinci kansa a ciki. Sai dai kuma amma yana cikin wannan hali ne kamar a mafarki ya ji hannunsa na dama da ke riƙe da takobinsa ya fara karkarwa da ƙarfin gaske, lamarin da ya sa hatta takobin da ke riƙe a hannunsa ta fara girgiza tana neman faɗuwa ƙasa. Mamaki ne rubuce akan fuskarsa a sanda ya ja da baya gami da ƙurawa Almad ido cikin wani yanayi mai cike da ƙoƙonto da waswasi. Amma haƙiƙa da a ce a iyakacin karkarwa komai ya tsaya, to da ba da wani abin tashin hankali ba ne. Amma a daidai lokacin ne daga daidai kan kafaɗarsa ta dama har ya zuwa Ƙasan ƙirjinsa ya dare ta yadda ana iya gano farin ƙashinsa. Nan take jini ya tsiri zuwa sama tare da feshi gaba ɗaya wajen. Kankace meye wannan ƙasar wajen ta koma jajawur. A daidai lokacin ne wannan dattijo ya kasa riƙe takobin tasa, inda ta faɗi ƙasa. Shi kuwa tsalle ya yi tare da matsawa can nesa baya da Ahmad. A cikin fuskarsa babu komai sai tarin waswasi. Waswasi akan cewa yaushe ne? Yaushe ne har Ahmad ya yi masa wannan mahaukacin saran bai kula ba? Duk da yana cikin wannan hali na rai a hannun Allah, amma ƙoƙari yake kawai yake ya tsayar da jinin da ke feshi daga ƙirjinsa, ya kuma tambayi Ahmad yaushe ne, ko ya samu waswasin da ke dukan ruhinsa ya sassauta. Sai dai kuma daidai wannan lokaci ne ya ji muryar Ahmad na cewa, daƙiƙa 27, lallai na samu ci gaba a wannan lokacin. Daƙiƙa 23 kawai ya ɗauka, kaga an samu ƙarin daƙiƙa 4 kenan. Alamun nutsuwa da yadda da kai ya bayyana ƙarara a fuskar Ahmad sannan sanda yake wannan magana. Nan take ya fara tafiya taku ɗaya zuwa gaban wannan dattijo a wani salo mai kama da yadda shi ma dattijon ɗazu ya isa wajensa. Yana zuwa ya ce, "Dattijo, tun da na maka kallon farko na san cewa babu yadda za a yi na taɓa samun nasara a kanka, ba don komai saboda yawan izzarka. Ban ma kai matsayin da zan iya karanta ta ba saboda yawanta. Sai dai kuma saboda sanin cewa ba kullum ba ne wanda ya fi ƙarfi yake samun nasara a yaƙi ba. Saboda haka ban fitar da rai ba. Amma ina jin ka ce za ka ƙayyade izzarka zuwa mataki na 100, na san cewar iskar sa'a ɓangare na yake take yowa. Domin na san cewa duk da izzata a mataki na 51 take, lallai na san cewa ina da wancan fasaha da zan iya shammatar ka da ita. Ka ga dai kamar yadda kai hasashe, lallai wannan fasaha ina amfani da ita ne a bisa hatsari, domin ta ƙunshi aro izza daga iyaye da kakannina ta hanyar wannan miyura da ke goshina, wanda hakan lallai zai rage min yawan kwanakina a duniya. Amma kuma ni in dai zan cimma burina na nemo wa mahaifiyata wannan mutum mai suna Triple Factor, to ya ishe ni na mutu a cikin murmushi. Kuma idan da ka kula, tun daga lokacin da na kwance ƙyallen da ke goshina na kuma saka jini na a kai, izzata take ƙaruwa har sai da ta kai matakin 111, lamarin da ya bani damar yin amfani da fasahar saran takobi da ake cewa waswasi, wadda fasaha ce ita kaɗai ce fasahar da ta sha gaban fasahar gayawa jini na wuce. Domin ita gayawa jini na wuce ba ta ɗaukan sama da daƙiƙa 1 zuwa 2 saran da ka aiwatar yake bayyana. Amma a wannan fasaha akan iya ɗaukar tsawon lokaci kafin mutum ya gane an sare shi, ba don komai ba saboda tsananin sauri, wanda hakan ne sa duk wanda aka sara yake tsintar kansa a cikin yanayi na waswasi akan cewa yaushe ne, yaushe ne aka sare shi. Ahmad ya yi girgiza yana duban wannan dattijo wanda shi ma idanunsa suna kansa, amma daga dukkan alamu hankalinsa wani abun yake tunani. Cikin yarda da kai Ahmad ya ci gaba da cewa, na san zan iya aiwatar da fasahar waswasi ko da ina kan mataki na 51. To amma tun da fasaha ce wadda take amfani da tsananin sauri da zafin nama mai kama da na walƙiya, saboda haka na san ba za ta taɓa yiwuwa ba in dai izzata ba ta haura taka ba, wanda shine dalilin da yasa na buƙaci izzata ta haura 100. Saboda haka kai sani ba ma wannan ba, ko ma mai ya kama a halin wannan tafiyar tawa, ko ma menene, ko da kuwa sama bakwai da ƙasa bakwai za su haɗe, na yi alƙawarin sai na nemo wannan mutum. A lokacin da Ahmad yake faɗar wannan magana, idanunsa cike suke ƙololuwar kafiya da ƙeƙashewa, irin kafiyar nan da ita kaɗai ka iya tarwatsa rundunar abokan gaba dubu da ɗoriya. Ajiyar zuciya kawai wannan dattijo ya yi sanda ya ga kafiyar da ke cikin idanun Ahmad, kafin daga bisani ya ce, a iyakacin mataki na izza 100, babu yadda zan yi na iya shawo kan wannan raunin da kai min ya daina zubar da jini. Yana faɗar haka ya kalli wannan wawakeken rami da ke ƙirjinsa, sannan ya ci gaba cewa, tunda kuma na riga na yi alƙawarin faɗa da kai a iyakacin matakin izza na 100, ba zan saba alƙawari ba. Saboda haka na yarje maka ka wuce ta wannan hanya. Amma kafin ka wuce, bari na yi maka kyautar kashedi saboda samun nasarar da ka yi. Yana faɗar haka ya tafa hannayensa guda biyu, lamarin da ya sa cikin ƙiftawar ido izzarsa ta fara hawa sama. Kankace meye wannan, tuni wannan ciwo da Ahmad ya ji masa ya haɗe da kansa tamkar ma ba a taɓa jinsa ba. Sannan izzarsa kuma hawa kawai take yi da ƙarin 50-50, babu alamun da taɓa tsayawa. Tun Ahmad yana iya lissafa Har sai da abin ya zo ya wuce gaban ikonsa. Lamarin da ya sa Ahmad ya ƙame a waje ɗaya tare da haɗiyar yawu gami da ajiyar zuciya duk da a lokaci ɗaya. A ransa babu abin da yake tunani illa ratar da ke tsakaninsu da wannan mutum ta fannin izza, da kuma sa'ad da ya ci da har ya yadda ya fafata da shi a matakin izza na 100. Domin a lokacin Ahmad ya fuskanci cewa ko rabin rabin izzarsa bai yi amfani da ita ba wajen fafatawa da suka yi. Wannan kyautar kashedi ba wani abu bace illa labarin abin da ya faru shekaru ɗaruruwa suka gabata a kan mutum mafi girman izza da ya taɓa wucewa ta wannan hanya. Wannan mutum sunansa Amre Kuguyu. Almad na jin wannan sunan ya haɗe gida gami da bayyana alamun mamakinsa ƙarara a bayyane. Ba komai ba ne ya janyo haka ba illa cewa wannan suna ba ɓoyayyen suna ba ne, hasali ma kowa kusan ya san shi. Kuma saboda daɗewar labarin mai wannan sunan, ba kowa ne yake yarda da shi ba. Ganin yadda Almad ya yi, sai wannan dattijo ya tambaye shi, menene? Almad ya kada baki ya fara da cewa, ai na san labarin Amre Kuguyu, na karanta shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Domin duk da wasu suna cewa ba labarin gaskiya ba ne, ni yana ƙayatar da ni. Wai ko ba shi ba ne wanda ba ma mutane ba hatta aljanu sai da suka fara rusunawa a gaban izzarsa ba? A zamaninsa kuma sai da ya yi abin da bai taɓa faruwa ba a tarihi tun farkon duniya, wato tsayawa ƙafa da ƙafa a gaban ma'abota baƙaƙen idanu Ururu. Kai daga ƙarshe shi kaɗai ya ɗauki takobinsa mai suna Yurashira zuwa doron ƙasa ta biyu, ya yaƙi sarkin wannan ƙasa wato Dul'ururu, yaƙin da aka shafe kwana 100 ana yi, amma kuma daga ƙarshe har yau babu wanda ya san wanda ya yi nasara a tsakanin Dul'ururu da Amre Kuguyu. Amma daga ƙarshe an ce tun da wannan mutum ya shiga ƙasar wasu mutane da ake cewa matafiyan alwashi, ba a ƙara jin labarinsa ba har yau, sai dai an ce kan ya tafi ya bar takobinsa Yurashira a kwazazzaben Yuga, wadda tsawon shekaru ba a samu wanda ya samu nasarar ɗauko ta ba saboda hatsarin wajen. Wannan mutum mai suna Amre Kuguyu, labarin shi yana ƙayatar da ni. Wannan dattijo ya murmushi bayan da Almad ya gama ba da wannan labari, sannan ya ce, lalle ka san ɗan wani abu a cikin tarihi. To amma ka san sunan wannan mutum na gaskiya? Almad ya yi ƙasa ke da jin wannan tambaya kafin daga bisani ya ce, sunansa na gaskiya kuma? Ai sunansa Amre Kuguyu. A'a, ba haka ba ne. Wannan dattijo ya kaɗe Almad cikin zafin nama, sannan cikin fushi ya ci gaba da cewa, matsalar ku kenan yaran wannan zamani, ba wani yare da kuka sani in ba Aldorish ba. To bari ka ji, kalmar Amre Kuguyu kalma ce daga cikin yaren Wilburish wadda take nufin mafi girman sarki a cikin daula. Tunda yawanci a wancan zamanin kusan zaka ga duk manyan dauloli suna da sarakuna manya guda bakwai, wanda a cikinsu za ka samu mafi girma guda ɗaya wanda shi ake cewa Amre Kuguyu da yaren Wilburish. Baki a buɗe Almad ya ƙura wa wannan dattijo ido, wanda ga dukkan alamu rashin sanin yaren Wilburish da Almad bai ba ya matuƙar ɓata masa rai, kamar wanda aka ce ƙabilarsa ba ta da muhimmanci. Wannan dattijo ya ci gaba da cewa, to sunansa na asali Baya Jidda. Daga baya ne bayan ya ci galaba akan dukkan abokan gabansa na gida, aka koma yi masa laƙabi da Amre Kuguyu. Baya Jidda! Idanun Almad suna neman fitowa saboda mamakin jin sunan Baya Jidda. Baya Jidda ba shi ba ne wanda ya kafa ƙabilar Baya Jidda ba a ƙarni na bakwai bayan an yi yaƙin Yekashinu ba? Tsohon nan kawai gyaɗa masa kai yayi alamun maganar da ya faɗa haka take. Sannan ba tare da ya bashi damar farfaɗowa daga halin da yake ciki ba na ɗimuwa, bai ɗora da cewa, ba komai ba ne yasa na kawo maka maganarsa ba illa abu ɗaya, wanda kuwa shine shi kansa shugaba Amre Kuguyu ga baki ɗayan rayuwarsa da fafatawar da ya yi, ya yi ta ne akan neman wannan mutum mai suna Tariful Fakta. Eh? Mamaki ya fara sa Ahmad matsawa baya daga inda yake yana neman faɗuwa, wanda dattijo bai ko lura da halin da Ahmad yake ciki ba, ya ɗora da cewa, amma ƙarshe bai yi nasara ba. Yana zuwa nan a zancensa ya yi shiru gami da kallon Almad cikin yanayin tausayi kafin daga bisani ya cigaba da cewa, zan iya tunawa a wancan zamanin shi ma sai da ya faɗa min kusan sak irin abin da ka faɗa yanzu, yake cewa ni Baya Jidda ina rantsuwa da mahaliccin sarki Wilberiya sai na nemo Tariful Fakta, ko da kuwa zan kashe dukkan mutum da aljan da ke ban ƙasa akan yin hakan.
Wannan alƙawari ne tsakanina da ma'abocin wannan raƙumi. Wannan dattijo ya ƙara yin ajiyar zuciya tare da girgiza kai sannan ya ce, "Yadda ka ji haka ya faɗa a wancan lokacin, kalma da kalma, ba zan taɓa mantawa da wancan lokacin ba. Kawai sai bayan shekaru 92 na ji cewa shi ma ya salwanta a hannun matafiyan alwashi." Idan mai karatu bai manta ba, sunan littafin nan gabaki ɗaya Tafiyar Alwashi, domin sunan Magajin Wilberforce sunan littafi na ɗaya ne daga cikin jerin littattafan Tafiyar Alwashi. Dattijon ya yi wani ƙyauren ajiyar zuciya tare da tambayar Ahmad. Dattijon ya yi wani ƙauran ajiyar zuciya tare da tambayar Ahmad a cikin wani yanayi na hangen nesa. "Duk da wannan labarin da na gaya maka, kana ji har yanzu ba za ka canza shawara ba?" Ahmad na jin wannan tambaya kamar wanda aka watsa wa ruwan sanyi da hunturu. Ya farka daga ɗimuwar da ya shiga tare da cewa, "Ba zan taɓa janye maganata ba ko da zan rasa raina." Sannan a wani salo na alamun nuna ƙaguwa da sauri kamar wanda ke tsoron kada wani ya riga shi ya cigaba cewa, "Na gode sosai da wannan tsohon tarihi da ka bani. Ba ka san yadda zai ƙara min ƙwarin gwiwa ba, domin har na ƙara jin ina da buƙatar na yi sauri na tafi domin na fara neman wannan mutum ko na dawo na haɗu da mahaifiyata da wuri." Bakinsa a buɗe sannan dattijo ya ma rasa abin da zai ce saboda ganin irin kafiya ta Ahmad tare da rashin tsoro. Ƙura masa ido kawai yayi yana kallon sa, wanda shi kuwa tuni ya maida takobinsa cikin kufenta yana jira ya ga wace hanya dattijon zai nuna masa. Can bayan wani ɗan lokaci kamar wani abu ya shiga jikinsa, dattijon ya numfasa ce, "Sunana Handiyuza, kada ka manta sunana domin zai maka amfani wata ran." Ahmad na jin haka ya buɗe baki zai faɗa masa sunansa, amma cikin sauri dattijon ya ɗaga masa hannu yana mai cewa, "Ba shi da amfani ka gaya min sunanka domin ba na riƙe sunaye, amma kai sani duk inda muka ƙara haɗuwa zan tuno kamannin ruhinka domin ba na taɓa manta kamannin ruhi." Nan take dattijo Handiyuza ya zura hannu cikin rigansa gami da fito da wani ɗan littafi inda ya buɗe shafin farko a cikinsa. Sannan bayan ya gama karanta wani rubutu mai motsi a ciki, ya ɗago kai ya dubi Ahmad tare da cewa, A halin yanzu ƙasa ta huɗu ita kaɗai ce a buɗe, amma zuwa nan da 'yan awanni ƙasa ta biyu za ta buɗe ita ma. Ƙasa ta biyar sai nan da kamar sati, sai kuma ƙasa ta shida wadda za ta ɗau lokaci mai tsawo gaskiya, amma ƙasa ta bakwai babu rana tunda ba a daɗe da kammala yaƙi a kanta ba. Cikin sauri kamar wanda yake son ya sauri ya rabu da Ahmad, dattijon ya cigaba cewa, "Wacce kake son zuwa?" A wani yanayi mai nuna ƙaguwar da Ahmad ya yi, ya amsa da cewa, "Ƙasar da tafi kowacce sauri mana, wato ta huɗu kenan." Dattijo Handiyuza yana jin haka bai tsaya yi wa Ahmad wata magana ba, ya bubbuɗe cikin wannan littafi gami da fito da wata takarda mai cike da rubutun dalasimai a ciki gami da miƙa wa Ahmad ita. Sannan ya rufe maganarsa da cewa, "Shekaru 18 da suka wuce, wani mutum mai suna Bihanzin ya wuce ta wannan hanyar, kuma yana ɗauke da takobin shugaba Amure Kugulu Baya Jidda. Ban san ya aka ya mallake ta ba, amma lallai ita ce. Ka kula sosai idan ka haɗu da wannan mutum mai suna Bihanzin, domin a halin yanzu ya fi kowa ƙarfin izza a doron ƙasa ta huɗu. Idan son samu ne kada ka taɓa yin faɗa da shi." Yana gama faɗar haka ya juya wa Ahmad baya ya fara tafiya. A lokacin ne shi kuma Ahmad ya buɗe baki da niyyar tambayarsa mai ya kamata ya yi, sai dai kafin ya yi magana ya ji gaba ɗayan kansa ya fara juyawa, inda daga bisani ƙasar da yake tsaye a kanta ya ji ta fara narkewa tana komawa kamar ruwa. Ah, muryar Ahmad kenan bayan da ya ji kwatsam ya rubta ƙasa, wanda a lokacin ya tsinci kansa a wani yanayi mai kama da mutum yana faɗawa keken rami mara ƙarshe. Sai dai abin da Ahmad yake fuskanta a lokacin ya ma fi haka. To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan babi mai taken wasuwasi, inda kuka ji yadda Ahmad ya yi amfani da takobin wasuwasi da fasahan wasuwasi ya yanki tsoho a Handiyuza, wanda wannan tsoho ma bai san an yanke sa sai daga ƙarshe ya san an yanke sa, kuma yake wasuwasin ya aka yi ma har aka yi aka yanke sa. Shi yasa dakta ya laƙaba ma wannan babi suna wasuwasi. In Allah ya yarda, in kuna tare da mu a cikin littafin Magajin Wilberforce nan, za ku ji labari ne na ban al'ajabi, labarin da a rayuwa ba ku taɓa jin irinta ba. Yawwa, na gode. Kada ku manta dai kuna tare da tashar Hausa Novel TV. Da ni tare da ku mai karanta maku Shuraihu Usman. Wannan karan ba a AA ɗan gado ba ne, ɗin AA ɗan gado ya je yawo, ni kuma 99% na ce ba zan jirkinta ba sai na kawo. Don haka Ku ci gaba da kasancewa da mu, kuma kada ku manta ku yi subscribing.
Ɗan uwa, ‘'yar uwa, yaro, babba, ƙarami, shin kun san cewa sauƙi ta zo har kusa? Yanzu nan za ku iya sauraron littattafan Hausa ta wayoyin hannunku ba tare da kun je gidan rediyo sun yi maku ba? To ta yaya za ku yi hakan? Ku ɗauko application ɗin YouTube, ku shiga, ku je wajen dubiya, ku rubuta Hausa Novel TV. Kuna danna kai za ku ga littattafai birkitai, birkiti, birkititi sun zo maku. Akwai littattafai yaƙi, akwai na soyayya, akwai na ta'addanci. Za ku shiga ne kawai ku danna, sannan ku fara saurara. Amma fa kada ku manta ku yi subscribing channel ɗin, kuma ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin ku dinga samun littattafai da zarar.